من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkamu da sake saduwa a majalisunmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadan, wanda muke gabatarwa a cikin wannan masallaci Masjid Abdulrahman bin Auf, wanda aka fi saninsa da Markazu Sunna, a cikin wannan gari namu mai albarka na Maraɗi, Jamhuriyar Nijar, a wannan lokaci na yammaci. A yau muna yammacin Alhamis, muna 9 ga watan Ramadan. Allahu Akbar. Na shekara ta 1447 hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa garin Madina, wanda ya daidai da yau 26 ko ga watan Fabrairu na shekara ta 2026 haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Ci gaba da tafsirinmu, a jiya mun fara karatu a cikin Surati Yasin. Mun tsaya ƙarshen aya ta 7 ko? Yau za mu tashi aya ta 8. Na'am. Fadar Allah subhanahu wa ta'ala, inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-azqani fahum muqmahun.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم.
نعم.
إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
Allahu Akbar. Allah subhanahu wa ta'ala yayin da yake bayani akan waɗanda suka kangare ma Allah subhanahu wa ta'ala, to sai Allah ta'ala ce inna ja'alna fi a'naqihim aglalan, ai lalle mu mun sa a cikin wuyoyinsu aglal. Aglal Ma'ana ƙuƙumma, ƙuƙumi. Fahiya ilal azqan, ai menene ƙuƙumi? Wani abin nan ne ka ce wata sarƙa ko kuma wani maɗarmi da ake sawa ga wuya, wanda idan aka sa ma mutum shi ga wuya, aka ɗarme shi, aka sa shi, to zai sa mi kansa ya ɗage haka. Ma'ana in an ɗarma mai shi zai ɗage masa haɓarsa. Shi ne Allah ta'ala ya ce inna lalle mu ja'alna fi a'naqihim, ai mun sa a cikin wuyoyinsu al-aglal, muƙuƙumma, fahiya ila al-azqani, wannan ƙuƙumman ita ta je zuwa menene? Haɓarsu. Haɓa zikin shine nan haɓa. Fahum muqmahun, ai su suna cikin ƙuƙumi, an ɗarme su. Allah subhanahu wata'ala ya ce waja'alna min baini aidihim saddan, kuma sai muka sa gaba gare su wata katanga, wata toshiya, wa min khalfihim saddan, haka nan ma a bayansu an sa musu wata katanga, an sa musu wata toshiya. Fa aghshaynahum, ai mun rihe su, fahum la yubsirun, su ba su gani. Ma'ana an rufe ganin su daga ganin gaskiya. Shine abin da waɗannan ayoyin suke ambatawa. Kamar can ne farkon suratul baqara da Allah subhanahu wata'ala yake cewa sawa'un alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minu. Saboda mi? Khatamallahu ala qulubihim, Allah ya rufe zukatan, wa ala sam'ihim, Allah ya rihe ganin jinsa, wa ala absarihim, kuma Allah ya rihe ganin su, ba su ganin gaskiya, ba su sauraron gaskiya, zuciya kuma ba ta fahimtar gaskiya. To nan ma shine Allah subhanahu wataala yake cewa fahum la yubsirun, ai an rufe zukatansu, an rufe ganinsu, ba su ganin gaskiya. Duk abin da zaka zo musu da shi na gaskiya ba za su karɓa ba, ba za su yi imani ba. Allah ka tsare mu. Allah ya ce wa sawa'un alaihi, duka ɗaya ne a gare su, a anzartahum, ka musu gargaɗi, ko anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka musu ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ko ka musu wa'azi ko kakka musu, ba za su imani ba. To irin waɗannan ina amfanin su? Ai irin su ne aka gaya ma annabi Nuhu nashi ko aka ce ya Nuhu innahu lan yu'min illa man qad amana. To shi ga ya ce to Allah ina amfanin su?
لن يؤمن من قومك. لن يؤمن من قومك.
Lan yu'mina min qaumika illa man qad amana. Ba wanda zai imani cikin mutanenka sai wanda ya riga dama yayi. To da aka gaya mishi aka to sai ya ce Allah ina amfanin su? Allah ka halakar da su.
وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا.
Saboda ni
إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا.
To kun ji addu'a da annabi Nuhu yayi. Da yayin da aka ga mai ba za su imani ba, kamar nan yanda aka ba da labarin waɗannan su ma fa duk ɗaya ne, ba za su imanin ba. Annabi Nuhu sai ya ce to rabbi la tazar al-ardi min al-kafirin dayyara. Allah kada ka bar gida ɗaya, kada ka bar kafiri ko ɗaya, saboda barin su bai da amfani. Ba a tunanin ko nan gaba su shiru, ko ba a tunanin nan gaba su wahi ɗiyan da za su shiruwa. Ya ce in ka bar su ma Allah za su ɓatar da sauran masu imanin, za su shawa ma sauran masu imanin ɓannar da suke akai. Da haka mi babu amfani ga abarsu. Na to kaga nan ma shine Allah subhanahu wata'ala sai yake cewa sawa'un alaihim, duk ɗaya ne gare su, a anzartahum, ka musu gargaɗi, Am lam tunzirhum, ko baka masu ba su kai, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Allah ce inna ma tunziru man ittaba adh-dhikra, ai wanda kadai ake magargadi ya amfane shi ya karba yayi aiki shine wanda yake bin alqur'ani, wa khashiyar rahmana bil ghaib, kuma yake jin tsoron ubangijinsa a ɓoye, ma'ana a gaibi, ma'ana yana tsoron Ubangiji a bayyane da ɓoyensa. Nan an ambaci gaib, to min babu aula a bayyane. Allah ya ce fa bashirhu bi magfiratin wa ajrin karim, irin wannan kamar albishir bi magfiratin, da wata irin gafara, wa ajrin karim, da kuma lada wadda take mai karamci. Allah ya ce inna nahanu, lalle mu ne, in ji Allah, nuhyil mauta, muke rayar da matattu, kuma wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ai muke rubuta abinda suka gabatar na ayyuka. Nan malamai game da wannan, kamar yadda za mu gani a cikin tafsirin da Imam Ibn Kasir ya kawo nan, ai wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, ai muna rubuta abinda suka gabatar na aiki. To wa atharahum, yace akwai maganganun malamai guda biyu, ai muna rubuta abinda suka gabatar da kuma abinda suka bari a baya, mu ne muke rubuta wannan. Allah ya ce wa kulla shay'in, dukkan komi, ahsaynahu, muna kididdige shi, fi imamin mubin, a cikin littafi wanda yake shugaban littattafai, ai shine Lauhul Mahfuz. To shine Imam Ibn Kasir yake cewa ya ƙulu ta'ala, Allah maɗaukaki na cewa inna ja'alna ha'ula'il mahatuma alaihim bishaqa'i, lalle mun sa waɗannan waɗanda ba makawa a kansu da kasantuwarsu marasa arziki, ai binisbatuhum ila alwusuli ila alhuda, ai idan aka dangana su da magana zuwa shari'a nan, ka nisbati man ju'ila fi unqihi gullun, ai suna da kama na wanda aka sa mari a cikin wuyansa, duk da shi mari akan amfani da shi ga ƙawa. Shi wannan abin da ake amfani da shi ƙuƙumi ake ce mishi, ƙuƙumi ga wuya ake sa shi. Allah subhanahu wata'ala ya ce to shi misalin waɗannan wanda ɓata da halaka da azaba ya tabbata a kansu, idan aka dangana su zuwa ga su samu shirya, kamar misalin mutumin da aka sa kukumi ne ga wuyansa, fa jama'a yadaihi fi ma unqihi, ai ya tattara hannuwansa zuwa wannan wuyan nasa, ta ziqinihi, kalkashin haɓarsa, fartafa ra'asahu, ya daga kansa, fasara muqu muqu mahan, sai ya zamanto wanda ya zamanto an ɗarme shi ne da kukumi. To kaga wannan wanda yake cikin wannan halin menene zai iya aikatawa? Shin yana iya gano hanyar da ya kamata ya ɗage kansa? Idan ba ku gano wancan misalin ba, to ku ga wani misali. Misalin mutumin da aka mai ɗan maɗin ɗumi, kun san ɗan maɗin ɗumi?
Haka dai mai ido.
A'a. Ɗan maɗin ɗumi, ai wannan wasanni ne da yara ke, ya kamata a ce an san shi. Ɗan maɗin ɗumi na da ko?
Yanzu ba su.
Yaran birni yanzu duk sai abin nan, sai baro ko?
Akwai karatu ake zama.
Kai, haba. Sai baro, sai je. Sai wane ne ko? Dan maɗin ɗumi shine a sa ma mutum hannuwa a rihe mai ido, ko kuma a sa wani kyalle a ɗari mai idan, a aje wani abu a ce ana so ya lalabo shi. To irin mutumin da aka rimtse mai ido, aka ɗarme mai ido, hanya yana iya tahiya bisa hanya daidai, yana iya kare kanshi daga faɗawa rami.
Yana iya kare kanshi daga taka wata kaya ko kusa ko kwalba ko wani abin nan? Ba ya iyawa. To haka misalin waɗannan waɗanda halaka da tabbata su cewa mutanen banza ne, to misalin su kamar irin wanda aka sa mashi kukumi ne ga wuyansa, ya ɗage kansa. Ai fahum muqmahun, wal muqmahu huwa rafi'u ra'sahu. Ai an ce muqmahu shine wanda ya ɗage kansa. Kenan saboda shi ma abin ɗarmewa in aka sa shi baya bari mutum ya sunkuyar da kanshi haka, a'a, dole kan ya ɗage haka. To mutumin da ya zamanto wannan, yaya ne za a yi ya gane daidai?
Ba ya yiwa.
Ba yiwuwa. Ya za a yi ba hanya daidai? Ba yiwuwa. To shine Allah subhanahu wa ta'ala a nan yake bayani. Imamu Mujahid ya ce ai fahum muqmahun, ai rafi'u ru'usihim wa aidihim, ai sun ɗage kawunansu da hannuwansu. Ai mawdu'atun ala afwahihim fahum maghluluna an kulli khairin. Kaga mi yaya ne za ai waɗannan su iya barkata wani abu? A sun ga zamanto a cikin hali waɗanda ba abin da za su iya yi, ba su iya aikata alkhairi. To kuma sai Allah ta'ala ce waje alna min baini aidihim saddan, kuma ai mun sa gaba gare su toshiya. Imam Mujahid ya ce ai mun kare su anil haqq, daga gaskiya, ba su iya bin gaskiya. Wa min khalfihim saddan, kuma daga bayan su ma an kange su, an samu su wata makanga. Har yau dai anil haqq, daga gaskiya din. Fahum yataraddadun, ai tsakanin haka suke kai kawo, suna kai kawo kenan cikin bata. Gaba ba su bin gaskiya, baya ba bin, sai mi? Sai bata. Imamu Qatada ya ce ai fi dalalati, kenan suna kai kawo cikin bata. Fa aghshaynahum, ai aghshayna absarahum anil haqq, ai mun rihe idanunsu daga ganin gaskiya. Fahum la yubsiruna, su ba su gaskiya, ba su ganin gaskiya. Da yanda zaka ambata musu ita, da yanda zaka zo musu da ita, ba su ganin ta. Ai la yantafi'una bi khairin wa la yahtaduna ilayhi, ba su iya amfanuwa da alkhairi, kai kuma ba su shiruwa zuwa ga alkhairi. Allah ka tsare.
Amin.
Wa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslama, Abdurrahman bin Zaid bin Aslama ya ce ja'alallahu ta'ala haza saddan bainahu wa bainal Islami, ai Allah ya sa kangiya tsakaninsu da musulunci, ba za su musulunta ba. Wal iman, an sa kangiya tsakaninsu da mi? Da imani, duk ba za su yi ba. An sa kangiya gare su daga wannan. Fahum la yakhlusuna ilaihi, ba su iya tsabta, ba su iya kuɓutar da kansu daga wannan bata din. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa can suratu Yunus, Allah ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun, lalle wanda kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu, ma'ana kalmar Ubangijinka ai rubutun Ubangiji ya tabbata a kansu cewa waɗannan dama lalatattu ne, ‘yan wuta ne, to ba wanda za a yi sai imani. Dama tun azal Allah ya san su. Shi Allah Maɗaukaki masanin azal ne, kenan ya san kowa, ya san halin kowa, ya san kangare wadda mutum za yi tun gabanin ya kangare, tun kafin ya zo duniya ma. Ko kun fahimta? Kenan Allah ya turo mutane, ya halicci mutane, ya turo mu a gidan duniya, kuma sai ya aiko manzanni su nuna mama ga dokokinsa, ga abin da yake so, ga abin da baya so. To Allah ya san tun kamun ya halicci duniya, ya san wane in ya zo gidan duniya mi za ya zama, wane mi za ya komawa, wane zai yi da'a ga Allah ba zai, Allah ya sani. To da haka Allah ya rubuta tun azal wane dama kangararre ne, shi ya zaɓi bata, ya zaɓi ya kangare ma Allah, to an rubuta kuma. Allah maɗaukaki wane kuma shi ya zaɓi ya bi tafarkin Allah, to kuma dama abin da Allah ke so kenan, kuma abin da Allah ya yarda da shi kenan, to kuma Allah ya rubuta. Ana fahimta?
To don haka waɗannan waɗanda Allah ya rubuta musu halaka, Allah ya rubuta su ‘yan wuta ne, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Allah ya ce walau ja'atkum kullu ayatin, ko da kau za ka zo musu da kowace irin aya, hatta ya rawul azabal alimi, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. Subhanallah. Sannan su imani. Ka ji wa wai ba za su yi imani ba hatta ya rawul azabal alim, sai sun ga azaba mai raɗaɗi. To sannan ne kamar yadda muka karanta jiya ko, sannan ne za su dinga neman a maido su gidan duniya. Ya Allah, a maida mu.
Shekarar jiya.
Farji ina na'amal salihan gairar lazi kunna Na'amal.
na'amal.
Wai Allah, a maido mu, za mu yi aikin da can ba shi muka yi ba.
أولم نعمر.
Allah ya ce ha awalam nu'ammirukum ma yatazakkaru fihi man tazakkara. Shin Allah bai rayar da kai ba, bai baka tsawon kwanuka ba, wanda ya dace mai wa'aztuwa a cikin su ya kamata ya wa'aztu, kuma waja'akumun naziru, kuma mai gargaɗi ya zo muku, duk ba ku gyara ba sai yanzu. Allah subhanahu wataala ba zai maido su ba.
فذوقوا فما للظالمين من نصير.
A ce kai ina, ku ci gaba da shiga cikin azaba. Allah subhanahu wataala ya ce ko da an maido su, la'adu limanuhu an komawa za su. Kana ina game da kangarewa Bani Isra'il? Su waga azaba sai sun ganta ƙuru da ƙuru, ga ta suna ganinta, kai wata azaban ma sai sun haɗa ciki, ko ba ka ba? Su ce ma Annabi Musa, ka roƙa mamu ubangijin kai janye mamu wannan, in an janye za mu imani. Da an janye kuma sai su koma karan aikinsu. Kadiba wasu ne waɗanda aka daga duti kansu, ko ku yi imani ko a sabko muku shi. Ko wa izna taqana aljabala fawqahum ka'annahu zullatun wa zannu annahum waqi'un bihim. Amma ina aka ce musu kuzu ma atainakum bi quwwa, to ku riƙe abin da aka baku da ƙarhi. Da suka riƙa, ko da aka jinye dutsen kuma suka koma. To Allah ya riga san halin ɗan adam. To shine anan a cikin wannan aya Allah subhanahu wata'ala yake tabbatar mana wannan a cikin suratu Yunus. A nan kuma suratu Yasin sai Allah ta'ala ya ce wa sawa'un alaihim, duka ɗaya ne gare su, anzartahum a anzartahum, ka musu gargaɗi, am lam tunzirhum, ko baka masu ba, la yu'minuna, ba za su yi imani ba. Ai qad khatama Allahu alaihim bid-dalalati, Allah ya riga ya rufe zukatansu, su batattu ne. Fama yufidu fihim al-inzaru, wa'azi bai amfana su, gargaɗi bai amfana su. Irin su ne zaka zo kana wa'azi a ce haba malam, mu wannan ko jikin ya zama kunnuwa, mu ba za mu bari ba. An yi kangararru, amma yanzu ma akwai kangararru. Ko ayi wa'azin, ayi wa'azin, kadiba ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ce mutum yayi zamani da manzan Allah, mutum ga mu'ujizoji ka gani, an maka wa'azi, ka ce ma annabin kai mu ba za mu imani ba. Kai in kai annabin Allah ma ne, ka zo mu da azaba, ba azaba ba kake kawo azaba. Ai mun karanta baya ko ya kawo azaba.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Kana ji abin da wasu daga cikin kafiran suka faɗa ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Wai kadibu hada addu'a, wai ya Allah muna roƙonka, in kana haza huwa alhaqu min indika, in wannan haza wannan daga wurinka yake, to me ya kamata su ce? Fahadina ko Allah ka shirye da mu. Amma ba haka suka ce ba.
Wai fa amtir alaina hijaratan minas sama'i, kamar mu ruwan duwatsu daga sama, kamar yadda aka yi ma mutanen Annabi Lut. Fa amtir alaina hijaratan minas sama aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mu da azabi. Haba malam, kai yanzu in ni ne a kake gani?
Kayan su ne bakin kulli.
Ha?
Kayan su ne bakin.
Kamun su rai baki.
Ko an musu azaba.
Yawwa, kana ma Allah iya shege irin wannan. To amma ka san shi manzo tashi sai tashi.
وكان بالمؤمنين رحيما.
Eh, haka Allah ta'ala siffanta shi. To ma Allah sa mu kasance wa kunna bil mu'minina Rahima din.
rahima.
To kana ji abin da suka yi. To shine na Allah subhanahu wata'ala ce duk yanda za ka yi ba za su imani ba. Ko wannan kamar wannan ayayi ta gabata, banda wannan ta cikin suratu Yunus ko? Innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin shi ma hatta rawul azab al'alim.
عذاب
To shine Allah ta'ala yake cewa inna ma tunziru, waɗanda kawai wa'azi ke amfana, manittaba azzikira, ai inna ma yantafi'u bi inzarikal mu'minuna, masu amfani da wa'azinka mu'minai kawai su ne in kana wa'azi za su saurara. Haka yau ma masu amfani da wa'azi su ne masu imani. Wanda baya da imani sai ma ya tashi gusa ya bar wurin. Ko? Ce to yau fa mutanen sun sauka wajen, sai yi gaba. Amma mai imani zaka ga daga wata duniya zai taho. Haka ne ko ba haka ba?
Na'am.
Allah ka sa mu cikin masu imani.
Amin.
Allah subhanahu wata'ala ya ce masu amfani da wa'azinka almu'minuna, in ji Imam Ibn Kasir kenan, allazina yattabi'una dhikra, wanda suke bin azzikr. Ma huwa dhikr huna? Wa huwa alqur'anul azim, shine alqur'ani mai girma. Wa khashiyar Rahman bil ghaib, kuma suke tsoron ubangijin su a ɓoye, duk inda suke suna jin tsoron Ubangiji, suna jin tsoron Ubangiji, ai bil gaibi haisu la yarahu ahadun, inda ba mai ganin su sai Allah, sai kuma ya ji tsoron Allah. Nawa nawa nan mu ne ba mu tsoron Allah inda ba mutane? A nawa nawa ne mutum idan ya ga ba kowa, ba wanda ya san shi a gari, sai ya kama baɗala. Nono ke da kwai. Amma inda mutane suka san shi sai ya nuna shi na ƙwarai ne. Amma nan mai ɗan dama dama ne fa, akwai sauran imani ga irin wannan, ana mai tunanin insha Allahu gaba ya gyara ya tuba. Amma kaga cikakken ɗan iska wanda ke bayyana ɓanna gaban kowa ba ya jin kunya, to wannan irin waɗannan ba suka shiruwa ba. Duk wanda kaga yana ƙoƙarin bayyana ɓanna, shi bai jin kunya ya bayyana saɓo, to irin wannan so da yawansu haka nan suke mutuwa. Amma duk wanda yake ɓanna, ba kuma an ce ba ka yi ɓanna ba, ku gane, ba an ce a'a, wanda ya samu kansa a cikin wannan shaidan ya rinjaye shi, domin hisga ce ta shaidan. To sai kaga in ya faku inda ba kowa, sai ka gami yana aikata wasu abubuwan da gaban mutane ne bayansu, ko ba a gane ba. To amma su mu'minai ba su ko ina suke ba saɓan Allah, su kaɗai suke tare da jama'a suke, duk inda suka samu kansu shi kaɗai ne, amma yana jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Saboda mi? Ya alamu anna Allah mutali'un alaihi, yana sanin Allah yana ganin shi, ba ɓoye ma Allah. Duk inda ka shiga Allah ta'ala yana ganin ka. Ana ake kawo kissar wata mata da wani mutum, ya nemi ya yi fasikanci da ita, ita kuma tana so ta mai wa'azi. Ta ce to kana iyawa? Ya ce yana iya mana. Ta ce to ka nemo wurin da ba wanda za ya ganin, kan wani ya gamu. Ya nemi wani wuri. Ta ce mai to ai can ga ta kowa ta ana iya ganin mu, yarye ta ga can ga wani duk ya tattoshe.
Ce to yanzu dai kin ga ba mai ganin mu. Ta ce kai yanzu nan ba mai ganin mu. Ce kamance Allah yana ganin mu.
Allahu akbar.
Ko kaga ba dama, in dai akwai imani ba dama, domin Allah yana ganin ka duk inda ka shiga. To su mu'minai suna jin tsoron Allah bilgaibi, ma'ana bilgaibi haisu la yarahu ahadun illa Allah Tabaraka wa ta'ala, inda ba wani ɗaya da zai ganin su sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Ko domin ya san Allah yana ganin sa. To Allah ya ce irin waɗannan Allah ka sa mu ciki, fa bashirhu bi maghfiratin, ka musu albishir da wata irin gafara. Allah zai gafarta musu zunubansu, wa ajirin karim, da kuma lada ai kabirin was'in hasanin jami. Domin kalmar karim ba kalmar kalma bace. Allah zai ba su lada wadda take karim, mai yawa, mai yalwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa suratul mulk ko innal ladzina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Can kaga sai aka ce wa ajrun kabir, nan kuma wa ajrun karim. Ko ba haka ba? Kuma an ka lura da ayoyin suna da kamanceceniya. Duka magana khashiya ce ake, khashiya tsoron Allah, ka zamanto mai tsoron Allah duk inda kake. Ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah duk inda kake, ka san Allah yana ganin ka. Allah ka arzuta mu da wannan khashiya. Sai Allah ta'ala ya ce, Imam Ibn Kasir ba mu kare su ba ko? Imam Ibn Kasir ya ce qala azza wa jalla, Allah mai girma ɗaukaka ya ce inna lalle mu, wannan ana ce mata nunu ta'azim. Nunu ta'azim ma'ana Allah da ya ce inna ba yana nin da shi da wasu ba ne, ba yana nin da shi da mala'iku ba, ba yana nin akwai wasu masu kama mishi ba. A'a, mala'iku duk da aikin da Allah ya sa su suna yi ne a matsayin bayi ga Allah, ba su tarayya da Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin komi. Allahu akbar, Allahu akbar. Allah bai da abokin shawara fa.
Tabbas.
Bare sai ya yi shawara, babu.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Wannan aya tana nuna ma ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala da mulkinsa da isassa da burin ƙasarsa. In ya tashi al'amari kai cewa ake kasance, sai abin ya kasance. Allahu akbar. Da haka Allah ta'ala ya ce inna lalle mu nahanu mu ne nuhyil mauta, muke raye matattu a yaushe? Yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Wa fi isharatun ila anna Allah ta'ala yuhyil qalba man yasha'u min al-kuffar. Wannan ishara ce, nuni ne ga cewa Allah na iya raye zuciya matatta, ma'ana ita ce zuciyar kafiri, Allah ya shiryar da ita. Kam nawa ne daga cikin kafirai waɗanda suka yi imani, wanda sun yi kafircin amma daga baya suka yi imani, suka musulunta har suka zama wanto waliyan Allah subhanahu wa ta'ala.
Aiwa.
Nawa nawa ne? Suna da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo da'awa, duk waɗannan da suka to suka yi imani asalinsu ba musulmai ba ne, asalinsu mushrikai ne, amma suka yarda da Allah suka yi imani. Da haka ba a gori na zunubi, ba a gori na laifi. Ana fahimta? A ce wani ai gashi nan Allah Maɗaukaki ya mai daraja, daraja ko ta ilimi ko ta mulki ko ta kuɗi, sai a dinga cewa yau uban shi kartagi ya kamayya ko?
Ta gina 'yan motsi kenan.
In an ce kartagi, shugaban 'yan motsi, 'yan caca, shine abin nan ɗin.
Kamar gidan tarkin su. Darakta.
Babban ka. Allahu akbar. Allah ka shirya da mu.
Amin.
Ba a wannan.
Domin Allah subhanahu ta'ala yukhrijul hayya min al-mayyit, kuma wa yukhrijul mayyita min al-hayy. Kuma Allah shi ke shiryar da wanda ya so. Kenan da haka ba a ma mutum gori bayan ya shirya. Ka san muna da irin waɗannan miyagun ɗabi'u. La'alla wani ka san shi lokacin da aka yi guroba, ka san shi can MC ne, kuma yanzu sai ya shirya ya zamanto Ustaz. Allah maɗaukaki ya daga darajar shi, ya samu ilimin addini da tarbiyya ta addini yana karantarwa. To ba a wannan, ba a tuna baya, ba a tuna baya dan a wulaƙanta mutum, ba a yi. Kun gane? Domin Allah shi ke shiryar da wanda ya ga dama. Allah subhanahu wa ta'ala kenan a nan ishara ce yana nuna mana yana iya gyara, yana iya raya zuciyar da ta riga ta mutu. Wallahi Allah sai shiryar da ita. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake ambato, ilamu anna Allah yuhil arda ba'da mautiha qad bayyana lakum al-ayati la'allakum ta'qilun. Allah duka shike da wannan, ba kama mutum abin nan, domin in kai wannan sukar taka sai ta zamanto ta hau sama, ta tar da manya-manyan waliyan Allah. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kuma wa naktubu ma qaddamu, ai muna rubuta abin da suka gabatar min al-a'mali na ayyuka. Wa fi qawli ta'ala wa atharahum, Imam Ibn Kasir ya ce qaulani, akwai maganganu guda biyu. Ahaduhuma, ɗaya daga cikin maganganun, ay naktubu a'malahum allati basharuha bi anfusihim, ai muna rubuta ayyukansu wanda suka yi su da hannuwansu, suka yi su da kansu. Wa atharahum ay allati atharuha min ba'dihim, da kuma ayyukan da su ne suka tsira su a kenan a bayansu. Shi ma fanajzihim ala zalika aidan, za mu sakan ka musu akan wannan. Da haka wallahi ka shirya barin alkhairi. Wa naktubu atharahum, ai za mu dinga rubuta musu abubuwan da suka shirya, su suka assasa, suka bari na zunubi. To yanzu ko ya mutu sai an dinga kai mashi. Wannan ɗaya daga cikin maganganun malamai kenan. In khairan fa khairun, wa menene, wa in sharran fa sharrun. Ka qauli ta'ala, kamar fadar, ka qauli sallallahu alaihi wasallam, kamar fadar manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce, man sanna fil Islami sunnatan hasana, duk wanda ya sunnanta sunna kyakkyawa a cikin musulunci, kana lahu ajruha, to ya kasance yana da ladatta, wa ajru man amila biha, da duk wanda ya aiki da ita, min ba'dihi, a bayan shi, min gairi an yankusa min ujurihim shay'un, ba tare da an rage ma wanda suka kwaikwaye shi bala da komi. Kenan wannan aikin da shi ya fara shi, to insha Allah duk wanda yana da lada akai. Ko kun gane? Haka wa man sanna fil Islami sunnatan sayyi'atan, wanda ya sunnanta sunna mummuna, nan sunna bi ma'ana hanya, bi ma'ana at-tariq, kana alaihi wizruha, to wana kan shi zunubin shi, wa wizru man amila biha min ba'dihi, da munin kuma da duk wanda ya zo ya bi wannan mummunan aikin yayi aikata a bayan shi, to shi ma yana da lada, subhanallah, yana da zunubin wannan, min gairi an yankusa, ba tare da an tawaye ba, min auzarihim shay'un, daga layukansu an rage wani abu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe mutum yayi niyyar barin alkhairi, duk aiki na ɓanna da kai ka tsira shi, to in ka mutu fa duk wanda yayi kana da kamasho akai. Yanzu ga zunubin da ka tara, kuma yanzu bayan ka tahi madadin alkhairi kai sharri ne ke binka. To Allah ka tsare. Wa qawlu sallallahu alaihi wasallam, da faɗarsa sallallahu alaihi wasallam da ce, iza mata bin adam, idan ɗan adam ya rasu, In qata amaluhu, ayyukansa sun yanke, illa min sala, sai abu uku, sai abubuwa uku. Ka iya cewa ayyuka guda uku, amma dukkan kominka ya yanke. Na farko daga cikin waɗannan abubuwan guda uku, min ilmin yuntafa'u bi, ka karantar da ilimi wanda ake amfanuwa da shi, ka karantar da mutane ilimi su yi ta amfanuwa da shi. Aw waladin salih yad'u lahu, ko kuma ka bar ɗa na ƙwarai ya dinga maka addu'a. Kaga nan ma yana nuna ma falala da mahimmanci na tarbiyyar 'ya'ya. In ka ki tarbiyyar 'ya'yanka, kai kai asara fa, kana mutuwa ba ruwan shi da kai. Akwai baƙin ciki a ce mutum gashi ya mutu, sai an tarbo ɗan shi gidan 'yan sholi a ce mai ubanka ya mutu. Da haka ka dage ka zajirce wurin tarbiyyar 'ya'yanka, sai abin da ya gagare ka wannan kuma Allah ba zai kama ka da laifi ba. To kama ɗanka tarbiyya na ƙwarai, ya hardace alƙur'ani, shi wannan akwai wata falala ta musamman dama. Yana aikata ayyukan ƙwarai. Yanzu wannan aikin da muke wa ana rubuta mu uwayen mu lade, saboda su suka karantar da mu, su suka aza mu bisa wannan hanya, ana kai musu. Ni ina da imani, ina da tabbaci ana kaiwa, kuma Allah yana gwada musu. To au sadaqatin jariya, ko kai sadaka mai gudana, gina masallaci, gina makaranta, gina ma mutane rijiya, gina wani titi, duka yana daga cikin sadaqatul jariya. Duk wani aikin da za ka yi shi ya dinga gudana bayan rasuwarka, to wannan sadaqatul jariya ne. Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to waɗannan abubuwan guda uku su kaɗai ne ba su yankewa. To kaga ashe in ka gina alkhairi, to insha Allah alkhairi zai iske ka ko bayan ka mutu. Shine wa naktubu ma qaddamu wa atharahum.
Na ƙaddama.
Wa atharahum ne muke bayani akai. Wal qawlu Thani, inji Imam Ibn Kasir, anna al murada bidhalika ay athara khutahum ila ta'atin aw al ma'asiya. A abin da ake ni menene wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, athar nan da ake nihi gurabu, ma'ana sawunsu, takon da mutum ke yi zuwa wurin ɓanna ko takon da mutum yake yi zuwa wurin aikin alkhairi, to ana rubutawa. Wannan akwai hadisi akan wannan. Qala adadun min ahli ilm, da yawa daga cikin malamai ma'abuta ilimi suka ce wa atharahum ya'ani khutahum, ana nihin takon su. Imamu Qatada ya ce law kana Allahu azza wa jalla mughfilan shay'an min sha'anika ibn adam aghfala ma ta'ati ar-rihu min hadhihi al-asar, walakin ahsa ala ibn adam atharuhu wa amaluhu kulluhu. Da Allah ta'ala zai gafala daga wani abu na dan adam, to da ya gafala daga abin da mi iska ke shahewa na kuwai, na gurabu, na sawu, musamman su mutanen da ke mutanen sahara ne. Ya ce to sai dai Allah subhanahu ta'ala yana ƙididdiga da komi aikinka gaba ɗaya lissafake ne. Hatta ahsa hadal asara, hatta yana ƙididdige wannan gurabun naka fi ma huwa min ta'atillah, na abin da kai cikin da'a Allah, aw min ma'asiyatihi, ko kuma abin da kai cikin saban Allah. Ka kama hanya daga unguwarku, ka tako takam takam har ka zo markaza don ka saurari tafsiri, ko wallahi ana rubuta ma ladai, kana takawa ana rubuta, kana gogewa ana goge ma zunubanka, kana ɗaukewa.
Ɗaukewa.
Duk in ka taka a rubuta ma lada, in ka a goge zunubi a rubuta lada. Haka Allah subhanahu ta'ala zai yake ma, haka Allah yake ma bayi.
Na'am.
A ka tashi daga gidanku za ka tahiya wurin wani zumunci, haka Allah subhanahu ta'ala zai dinga rubuta ma. Ka tashi daga gidanku za ka tahiya wurin wani aikin alkhairi, to haka za a dinga rubuta ma. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahu. Sai ya ce To fa man istata minkum an yuktaba atharuhu fi da'atillah falyaf'al. Duk wanda yake da ikon a rubuta gurabunsa, a rubuta sawunsa, ai takonsa, a rubuta cikin aikan da'a, to wallahi ya aikata. Kakkai wasa. Wa qad waradat fi hadha al-ma'ana ahadith, hadisai sun zo da yawa akan wannan, kama hadisin Jabir bin Abdullah radiyallahu anhuma qala, ya ce khalat al-biqa'u hawla al-masjidi fa aradu Banu Salma an yantaqilu qurba al-masjidi. To tsaya kaji, Jabir dan Abdullah ce wani wuri yayi saura gehen masallaci, kusa da masallaci. Kamar yau ka ce karurruka ga sunan, akwai sauran karurruka na saidawa kusa da masallaci. Fa'ara da Banu Salma, Banu Salma sai suka yi nin an yantaqilu, su cirato daga unguwarsu su dawo kusa ga masallaci. Kuna ji? Fa balaga zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai wannan labarin ya kai ma manzan Allah. Fa qala, sai ya ce musu: la, inni balagani annakum turiduna an tantaqilu qudul masjid. Labari ya zo mini, wai so kuke ku taso ku dawo kusa ga masallaci ko? Dan Allah, zahiri alheri ne ko ba alheri ba?
Zahiri alheri.
Kun ƙyale.
A alheri na zahiri.
Alheri ne a zahiri ko?
Na'am.
Har a baɗinin ma alheri. To amma mi yahi?
Shi ne.
Domin da kai maƙwabtaka da gidan abin nan, da kai maƙwabtaka da masallaci, wane yahi?
Masallaci.
Za ka samu alkhairi ko ka so ko baka so ba, sai ka same shi. Domin a zamanin manzo Allah mata da yawa suka ce sun hardace wasu surori ta hanyar jin da suke ana karanta su masallaci.
Kamar su sabbi. Kamar su sabbin nan.
Na'am, kaga ai ba ƙaramin alkhairi ba ne.
Na'am.
To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake nuna musu ga abin da yahi, sai ya ce musu: to abin da nake so da ku, ya Bani Salma, diyarukum, ku tsaya gidajenku, tuktabu atharukum, ana rubuta muku wannan takon da kuke, wannan nisan da ke gare ka daga masallaci ba gaban za ba ne. In ka dawo kusa fa, ya rage ko bai ragewa? Ban ji ko ansa da ƙarfi ba. Ragewa zai. Ai ina ga ba a fara kaiwa wurin da ba a iya ɗumi ba ko ana ta cin bonus ko? Na'am. To manzo Allah ya ce ku tsaya gidanku, ku tsaya nesa ɗin nan, diyarukum tuktabu atharukum, ku tsaya gidajenku ana rubuta muku tahiyarku. Haka hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri kale ce kanat Banu Salma fi nahiyatin min al-Madina, Bani Salma sun kasance suna wani ɓangare daga garin Madina. Fa aradu an yantaqilu ila qaribin min al-masjidi, sai suka so bari su yo kusa zuwa ga masallaci. Fa nazalat, sai wannan aya ta sauka: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Fa qala lahum nabi sallallahu alaihi wasallam inna atharakum tuktabu, falam yantaqilu. To sai ba su taso ba. Kuna fahimta? Imam Ibn Kasir ya kawo waɗannan maganganun guda biyu, amma bai mun tarjihi ba.
Sahib al-ilm.
So da yawa yakan itimadi da Imamu Tabari wurin ma rajahu Imamu Tabari. So da yawa haka Imamu Ibn Kasir yake, in ya kawo sai ce ma waqtarahu Ibn Jarir Tabari, kasantuwarsa imamul mufassirin ne.
Shikenan.
Idan aka zo wajen maganar tafsiri, to Imamu Tabari kowa ya daga mai hannu, dole ne ka sallama. To kaga a nan Imam Ibn Kasir bai ce komi ba, dida muna karanta sai, amma kasantuwar aikin da Mustapha Al-Adawi bai hana ya ambata wannan, sai dai ya ƙyale. To wani za mu ɗauka? Duka za mu ɗauke su gabaki ɗaya. Duka ayat tana ɗauka waɗannan ma'anonin guda biyu. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum tana ɗaukar abin da ka aikata Wanda ya gabata Allah na rubutawa. Haka nan abin da ka bari na baya na mummunan aiki da ka shirya, to fa bayan ka za a dinga rubuta ma sakamako, za a dinga rubuta ma zunubi yana iske ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan mutum ya mutu ya bari dai abin nan, ya bar wasu ayyuka na zunubi, mutai da su umuman. Mutum ne ya mutu sai ya bar gidan kulab. Kun san gidan kulab? To yanzu wadda tsiyar da ake yi yana da kamasho ciki, sai an rubuta mai dan shi ya assasa. Da aka mu'assasa alkhairi bayan Allah, domin al'amari alkhairi ya dinga riskanmu ko da bayan rayuwarmu. To wannan kenan, wannan ma'ana akwai ta. Sannan kuma cewa za a rubuta ma takon da kake taya wurin alkhairi, ko a rubuta ma alkhairi in wurin alkhairi ne, in wurin shi ma akwai shi, wallahu a'lam. Yace wa kullu shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, dukkan komi muna kididdige shi, ai jami'ul kainat maktubun fi kitabin mastur matbutun fi lawhil mahfuz. Duk komi da ka sani rubuta yake a cikin lauhil mahfuz. Wal imamul mubin huna huwa Ummul kitab. In an ce imamul mubin huwa Ummul kitabi, shi dai ne lauhil mahfuz. Abin komi rubuce yake. Wa kaza fi qauli ta'ala, haka Allah ya faɗa a cikin waɗinsa a cikin suratul Isra, yawma nad'u kulla unasin bi imamihim, ai bi kitabi a'malihim. Ranar da za mu kira kowa da shugabansu. Nan imama nan ana ne littafin ka, kowa zai zo da littafinsa, littafin aiki. Allah ka samu karɓa alkhairi. Ai ayyukan su za shaida a kansu abin da suka aikata min khairin aw sharrin, kama qala azza wa jal, kamar yadda Allah mai girma ɗaukaka ya faɗa, wa wudi alkitabu waji abin nabiyina wash-shuhada. Ai wa wudi alkitab, ai za a raba littattafai, za a ba kowa littafinsa, kuma a zo da annabawa wash-shuhada da shahidai. Allah ta'ala ya ce ai wa wudi alkitabu ko fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi wa yaquluna ya waylatana ma li hadha alkitabi la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wajadu ma amilu hadira wala yazlimu rabbuka ahada. Allah ya ce ranar alkiyama za mu aza littattafai, ma'ana za a raba littattafai. Ran nan ne fataral mujrimina mushfiqina mimma fihi, zaka ga mujrimai sun shiga cikin tashin hankali da tasko da bakin ciki na abin da ke cikin littafin. Kaji mujrimi kafir yana cewa ya wailatana, ya kai can shi, ko haka nan za ya cewa, ya ce mali hazal kitab, wannan wani irin littafi, wani irin littafi ne wannan, la yugadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. A ce bai barin kaɗan, bai barin da yawa, bai barin aiki babba ko ƙarami, duk sai an rubuta. Wa wajadu ma amilu hadira, rannan mutum zai samu aikin da ya aikata halarce, komi na nan kwamfile, ba daɗi ba ragi. Yanda abin da ka aikata da alƙawullan da Allah ya ma na ƙara maka na lullun kama, haka za ka ganin littahinka. Haka wanda ya aikata sharri haka zai ga littahinsa, ba a ƙara mashi zunubi ko ɗaya ba. Saboda jin ƙaima na Allah, in ma mutum daga cikin mu'minai ne, daga cikin musulmai ne, yana da zunubai ya tuba, to wanda ya tuba ba ya ganin surbuci, ba ya ganin surbuci. Ba wai ganin su ba za kai an sa jambik kamar yadda abin nan suke korije ko a sa a kurce ka, a babu wannan. Ba ma za ka ganin shi rubuce ba, an shahi shi, babu shi. Abin da ka zo da shi gashi nan. To Allah ka sa mu je da alkhairi. Allah ta'ala muke roƙo ka sa mu je lahira a cikin alkhairi. Allah ka sa aljanna ce makomanmu. To nan ya kamata mu dakata.
Abinda muka karanta ne daidai, Allah ka ba mu lada akan sa. Inda muka yi kurakurai, Allah ka gafarta mana, ka nuna mun dan gaban gyara. Daga ci akwai na karanta.